Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fata, babi na 25. Ta faɗa tana jan hannun shi. Wani irin haushinta yake ji domin jinta yake kamar ya make ta, don tsabar takaicin da yake ji. Zazzafan huci ya furzar tare da miƙewa tsaye, ya nufi ɗaki don ba ya jin zai iya tsayawa jin shirmenta. Ji yake ganinta ma ɓata masa rai yake yi. Da sauri ta miƙe ita ma jikinta har yana tsuma, ta bi bayan shi. Tsaye yake yana faman sintiri a santan ɗakin, hannun shi goye a bayan shi. Kallo ɗaya za ka yi mai ka ƙara hango ramarsa tare da damuwa a cikin ransa. Zubewa ta yi a gabansa tare da saka hannu ta kama ƙafafuwan shi. Don Allah ka yi haƙuri ka daina fushi da ni. Ji nake yi kamar na mutu na huta. Da me zan ji? Na fi ka shiga tashin hankali. Amma addu'a ita ce mafita. Ta faɗa cikin tsananin kuka. Wani irin mugun tausayinta ne ya kama shi. Da sauri ya saka hannu ya kamo ta daga tsayen ya rungume ta tsam a faffaɗan ƙirjinsa. Duk da tsabar azabar zafin da take ji hakan bai hana ta yin luf a ƙirjinsa ba. Tana jin yadda ƙirjin nashi ke faman dokawa da sauri da sauri. Tsayin daƙiƙu suna tare a manne kafin ya zare ta a jikinsa. Ya zaunar da ita a gefen gadon ya tsuguna a gabanta. Yana mai kafe ta da manyan idanuwansa. Baby, mai na yi miki kike guduna? Kowane masoyi yana fatan kasancewa da masoyiyarsa. Mai yasa ni kike guduna daga na taɓa ki kamar wuta ya taɓa ki? Ya faɗa yana mai kafe ta da idanuwan shi da suka cika da tarin damuwa. Ni ma ban san mai yasa ba. Amma da ka taɓa ni sai na ji kamar wuta a jikina. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ko yanzu ma da ka rungume ni hakan na ji. Ta faɗa tana tura mai baki. Jiya kansa ya yi wani irin sarawa kafin ya miƙe daga gabanta. Toilet ya faɗa ya yi wanka ya fito. Shiri ya yi cikin ƙananan kaya har lokacin tana wajen a zaune. Ɗan sunkuyowa ya yi gabanta tare da ce mata zai je ya dawo. Tashi ta yi ta mai rakiya har bakin step. Sannan ta dawo tana faman zancen zuci. Naman ta je ta sauke har ya soma kamawa. Sannan ta koma falo ta zauna. Yau ko girkin ba ta jin za ta iya yi mai. Tana nan kwance aka yi magariba, ta miƙe ta gabatar ta yi zaman azkar. Still yau ma Ruƙayya ta zo wacce sun ɗan jima ba su haɗu ba sabida tana on duty. Hira suka sha da ita sai wajen sallar isha'i suka yi sallama. Ruƙayya ta wuce ɗakinta, ita kuma Faltum ta koma falon. Ta kunna kallo amma hankalinta yana kansa. Ba shi ya shigo ba sai wajen ƙarfe 10n dare. Hannun shi ɗauke da ledoji. Tana mai sannu da dawowa ta wuce ɗaki. Wanka ta yo ta sauya kaya zuwa ƙananu na shan iska. Sannan ta zo ta fara buɗe ledojin da ya yo musu siyayya. Ta ware komai, abincin da ya zo da shi ta zuba a filet kamar ya san yau daman ba ta yi girki ba. Sai da ya yi wanka shi ma ya fito cikin gajeren wando da singlet. Sannan ta gabatar musu da abincin suka ci suka yi hamdala. Janyo ta ya yi saman cinyar shi yana wasa da gashin kanta, wanda ya ji gyara masha Allah. A haka ta yi barci a jikin shi. Sai wajen ƙarfe 11 ya kammala kallon shi ya kashe kallon tare da ɗaukar ta zuwa ɗaki. A kan gado ya kwantar da ita. Sai da ya kammala sha'anin gaban shi sannan ya kashe ƙwan ɗakin ya dawo bayanta. Ya kwanta yana mai riƙo ƙugunta da hannun shi. Fesar mata da zazzafan numfashi yake a saman wuyanta. Da sauri kuma ya birkito ta ta dawo gabansa. Hannu ya sa ya fige ƙaramar rigar da ke jikinta, wanda hakan ya yi daidai da farkawarta a baccin. Sosai jikinta ya rikice da zafi da ƙaiƙayi. Ganin za ta ɓata mai lokaci kamar ko da yaushe ya sa ya janyo ta ya zuba mata ƙarfinsa ya danne ta. Lalubar ƙirjinta yake har ya samu nasarar cafkar albarkatun ƙirjinta. Ya soma sarrafa su da faffaɗan hannun shi. Cikin zafin nama ya haɗa bakinsa da nata. Ya shiga aika mata da zazzafan saƙonni masu firgitarwa. Jikinta yana rawa tana ture shi amma kamar da rodi take yi. Sai ma ƙara naniƙarta da yake yana famar shigewa jikinta. A cikin wannan ƙadamin ya soma addu'ar saduwa da iyali. Kamar yadda shari'a ta bayyana, cikin wani irin yanayi ya ratsa jikinta.
Wanda hakan ya yi daidai da sanda ta saki ƙara numfashinta ya ɗauke cak. Shi kam bai ma san abin da take ba, bidirinsa yake. Jinsa a wata irin duniya ta daban. Kuka yake yana sambatu. Ya ɗauki lokuta masu tsayi yana gudanar da al'amuransa gare ta. Bai sarara mata ba. Sai wajen tsakiyar dare sannan ya mirgina yana fesar da numfashi mai zafi. Idanuwan shi na hawaye ya same ta a cikin martabarta. Hamdala yake ga Allah. Kafin ya ɗaga ta cak zuwa bathroom. Ruwan ɗumi ya haɗa tare da ɗan gishiri kaɗan ya saka ta ciki. Har lokacin hawaye take zubarwa yana bin su yana lashewa da harshensa. Abinka da likitan mata, sai da ya tabbatar da ya ba ta kulawa sosai, sannan ya naɗo ta a towel. Bayan ya taimaka mata ta yi wankan tsarki. Saman sofa ya kwantar da ita, kana ya naɗe bedsheet ɗin ya kai washing machine ya sauya wani. Wanka ya gyara jikinsa tsaf sannan ya dawo ya ɗauki abarsa ya kwantar saman gado ya rungume ta. Zazzaɓi ne a jikinta, amma rungumar da ya mata ya sa zazzaɓin ya ɗan sauka. Bacci ne mai daɗi ya kwashe su, wanda ita Faltum ba haka ba ne, domin ji take kamar ana soka mata mashi a cikin jikinta. Dauriya kawai take don kar ya kawo complain. Daɗin daɗawa kuma tausayin da yake ba ta ma dauriyar da yake a kan haƙƙinsa da ke kanta. Gefen asubahi zazzaɓin nata ya dawo. Wannan karon jikinta har rawa yake, kafin ka ce kwabo wasu irin ƙuraje manya sun fara cika fuskarta da jikinta. Haƙoranta ne suka fara karawa suna ba da sautin gab-gab, wanda ƙarar da suke yi ne ya farkar da Aliyu daga baccin da yake yi, mai matuƙar daɗi da sanya nishaɗi a cikin rayuwar shi. Hannun shi mai uban taushi da laushi mai cike da gargasa ya saka ya janyo ta, tare da manna ta a cikin faffaɗan ƙirjinsa mai uban ƙamshi da wadatar kwantaccen gashi a jikinsa. Still wani irin zazzafan zafi mai tafe da huci yake ji na ƙara ratsa mai fatar jikin shi. Duk yadda body contact ke tallafawa mai zazzaɓi wajen samun relief, Aliyu ya kasa daina jin zafin hucin zazzaɓin da Faltum ke yi. Zare ta yi a jikin shi, sannan ya miƙe da bedsheet ɗin da ya rufe musu da shi ya nufi wajen makunnin ƙwan ɗakin ya kunna shi. Nan da nan haske ya gauraye ɗakin gaba ɗaya. Dubansa ya kai saman agogo ƙarfe 4 da mintuna 5, da alamun an kusa kiran assalatu. Yana mamakin dogon baccin da ya mai cike da natsuwa, wanda har ya sa yau ɗin bai farka da wuri ba, domin da ba don kakarin hucin zazzaɓin da ya ji nata ba da ba ya tunanin zai iya farkawa a yanzun. Saman gadon ya haye tare da nufar inda take kwance, ya rankwafa yana kallon fuskarta. Ta wani cure waje ɗaya tana faman haɗa haƙora tana rawar jiki. Tsirawa fuskarta idanu ya kafin daga bisani ya sanya hannu ya janye ɗayan abin rufar da ta janyo ta rufe jikinta da shi sabida sanyin da take ji. Da sauri ya saki abin rufar yana faman rintsa idanu. Tsoro, fargaba da kuma tashin hankali su ne suka yi mai ƙawanya a cikin zuciyar shi. Wasu irin manyan ƙuraje ya gani caɓaɓa a cikin jikinta har zuwa fuskarta, cinyarta har ƙasan mararta, waɗanda gab suke da su fashe su soma ruwa. Yaushe ma suka feso haka bai sani ba. Jikin shi yana rawa ya ɗaga ta cak ya nufi sauka da ita daga kan gadon cikin zafin naman shi a koda yaushe. Ya dire ta a kan sofa, sannan ya zube a gabanta tare da kamo ƙafafuwanta. Yana duba ƙurajen wanda kafin ka ce kwabo ta rikice, tana wani irin rawar ɗari. Iya tashin hankali Aliyu ya shiga, har aka yi kiran sallar assalatu yana kanta. Allura ya haɗa a gigice ya yi mata, wacce take kashe raɗaɗin ciwo, sannan ya soma haɗa mata magunguna. Kicin ya tafi har yana tuntuɓe ya haɗo mata ɗan ruwan zafi kaɗan ta sha, sannan ya ba ta magani, wanda daman yana da su a gida, sabida emergency. Lumshe idanuwanta ta yi hawaye yana kwararo mata, kafin wani marayan barci ya ɗauke ta. Ganin ta samu bacci ya sa ya ɗauke ta ya mayar da ita saman gadon, cikin tausaya wa kanshi. Toilet ya faɗa ya yi wanka a gurguje ya fito tare da alwala. Ya shirya cikin maroon jallabiya mai shaƙaƙƙen wuya ta maza 'yan gayu. Kana ya fita masallaci, domin lokacin har an tayar da sallah. Sahun jam'in sallah ya bi a natse suka gabatar da sallar asubahin.
Bayan sun idar ya jima yana kai wa Sarki Allah kukan shi, a kan ya ba wa matar shi lafiya, tare da ɗaukacin musulmi gaba ɗaya. Sannan ya shafa ya fito. A hanyar shi ta shiga gida yake jimanta al'amuran auren nashi, yadda suka zo masa. A farkon neman auren ya azabtu da soyayyarta, lokacin da ta yi mai nisa, ya ji sauƙi wajen samunta a matsayin mata ta hanyar jajircewar mahaifin shi. An yi auren ya yi haƙurin tsayin satikai har uku ba tare da ya kusance ta ba, sabida wata matsala wacce su kansu ba su san daga inda ta kunno ba. Haka nan da ya tursasa ta har ya cimma burinsa a kanta, ga wata matsalar ta ƙara kunnowa, wacce ta yi matuƙar firgita shi. Bai yarda sun haɗu da Abbi ba ya kama hanyar saman shi kai tsaye. Bayan ya shiga bedroom ya nufa bakinsa ɗauke da sallama. Yadda ya kwantar da ita haka ya zo ya same ta, sai ma ƙarin bayyanar wasu ƙurajen da ya gani, wanda suka kumbura mata fuska ta yi fam, gaba ɗaya halittarta ta sauya, ta yi muni bakinta ya kuma ƙaruwa. Ƙwalla ce ta kawo masa, da sauri ya sanya hannu ya janyo ta jikinsa. "Fatima, Fatima, ina ke miki ciwo? Wayyo Allahna, wannan wane irin ƙuraje ne? A iya sanina ban taɓa gani ko jin irinsu ba," ya faɗa cikin kuka, domin a daidai wannan karon fa Aliyu ya koma mace. Kuka yake da idanuwan shi har haske ya bayyana yana ƙanƙame da abarsa, yana famar zubar da hawaye, wanda ita sam bakinta ya gaza furta ko da kalma guda, sai dai tana ta bin sa da ido, ta ma kasa ce mai komai, yadda yake kuka a kanta. Inda tana da damar magana da sai ta rarrashe shi, to ita ma ta kanta take, yacce take ji a jikinta tamkar za a ɗaye naman jikinta gaba ɗaya. Har taran safiya Aliyu yana rungume da Faltum, kallo ɗaya za ka yi mai ya ba ka tausayi, gaba ɗaya idanuwan shi da farar fuskar shi sun yi wani mugun yin jawur. Haka daga cikin kwarmin idanuwan shi ya faɗa can ciki. A gaggauce ya jingine ta ya tashi ya ɗauko mata hijabi. Bai tsaya sauya mata wannan sleeping dress ɗin daren jiya ba, da yake hijabin mai tsayi ne. Haka ya saɓa ta a kafaɗar shi ya sauka da ita falon ƙasa. Babu kowa, hakan ya yi mai daɗi. A gurguje ya kai ta mota ya saka ta, kai tsaye AK Special Hospital ya nufa da ita. Gudun ganganci ike yi. Ikon Allah ne kaɗai ya kai su Ruƙayya da Fahad ne on duty. Tunda suka ga motar Ali a gigice ta yi fakin, suka bar abin da suke suka nufo wajen motar. Zagayawa ya yi back seat ya ɗauko ta, da gudu-gudu ya nufi emergency section da ita, ba tare da ya tsaya ba su amsar tambayar da suke mai ba. Ganin haka ya sa Fahad ya ɗauki wayar shi ya kira Abbi. Bayan Abbi ya ɗaga yake tambayar shi mai yake faruwa ne. Ya ga Aliyu ya zo da matar shi a gigice asibiti. Abbi yana zaune yana break sai ya miƙe yana furta kalmar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fahad, ga ni nan." Da sauri Mamsi ta miƙe tana tambayar sa ita ma a gigice mene ne? "Matar babana ce ba lafiya," ya faɗa a gaggauce tare da zarar hular shi. Daman a shirye yake ya fice daga falon. Wani murmushi ta saki amma a bayyane sai ta rusa ihu, wanda ya sa yaranta fitowa suna tambayar ta mene ne. Ba ta iya ba su amsa ba sai ma mayafinta da ta ɗauka ta mara wa Abbi baya zuwa mota. Wadda motar na ƙoƙarin barin harabar gidan Mamsi ta tsayar da direban, ita ma ta shiga suka rankaya zuwa asibitin. Daga cikin asibitin kuwa ɗaki na musamman Aliyu ya kai Faltum, bayan ya dire ta a guje ya nufi ofis ɗin Dakta Dr. Wada Bakori. Shi ma ƙwararren likita ne na fata wanda ba ko yaushe yake zuwa asibitin ba sai ɗaiɗaikun ranaku. Cikin ikon Allah ya samu ofis ɗin a buɗe. Banka ƙofar ya yi idanu jawur ya kamo hannun Dr. Wada, yana nuna mai ɗakin da Faltum take ciki. Cikin daburcewa Dr. Wada yake tambayar shi lafiya, domin shi a iya sanin shi bai taɓa ganin Dr. Saraki a haka ba. Haɗa hannun shi yayi yana roƙon Dr. Wada gwiwa a ƙasa, kamar ba shi ne ke da asibitin nashi ba. "Please Doctor, ka duba min matata, in ma ba za ka iya ba ka sanar min zan nemi biza komai dare. Mu wuce Indiya, kalla fatarta yadda ƙuraje ke ƙara bayyana. Don Allah Dakta ka taimake ni, hannuna ko ƙwaƙwalwana a halin yanzu sun daina aiki. Sai yadda hali ya yi." Tausayi ya ba wa dakta, cikin natsuwa ya kamo hannun shi. "Haba Dr. Saraki, kana feɗewa ka ɗinke fa, kana gyarawa ka saita fa. Kai fa ƙwararren likita ne wanda ƙasa da jiha ke buƙatar ka.
Idan marasa lafiya suka ga halin da kake ciki yanzu ai sai a yi ma likitoci dariya. Please ka kwantar da hankalinka, insha Allah komai zai tafi cikin sauƙi da izinin Allah. Ya faɗa mai a tausashe. Mayar da ajiyar zuciya ya kafin ya ƙarasa gaban gadon ya ɗan ɗaga wa Dr. Wada hannu, alamun ya ba su waje. Sai da ya kintsa cikin rigar marasa lafiya sannan ya ba wa Dr. Wada damar ƙarasowa. Shi kuma ya fita waje ya ja musu ƙofar yana faman sintiri a bakin ƙofar. Kusan awa guda yana tsaye, shi bai shiga ciki ba, bai kuma daina kaiwa da komowa a wajen ba. Ƙarasowar Abbi, Fahad, Ruƙayya da kuma Momsi, ita ta sanya ya ɗan dakata yana kallon su da jan idanuwan shi. Kafaɗun shi Abbi ya dafa. My son, duk yaushe hakan ya faru ban sani ba, bayan muna gida ɗaya. To meye amfanin haɗakar tamu? Abbi ya faɗa cikin ɓacin rai. Juyowa ya gaba ɗaya ya rungume Abbi yana shashsheka. Abbi, kar ka yi fushi da ni don Allah, ka bar ni na ji da ɗaya please. Ka yi mata addu'a, Fati tana cikin jarabawar Ubangiji. Tsananin tausayin tilon ɗan nashi ya sa shi mayar da ƙwalla domin yana gudun ta fito ta ɗaga wa mutan wajen hankali. Allah zai ba ta lafiya babana, ka ji, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah babu wani damuwa. Abbi ya faɗa yana bubbuga mai bayan shi. Tsit wajen ya yi, ita kam Ruƙayya kasa daurewa ta yi. Ta bi ayarin Momsi wacce daman tun da suka zo take kuka. To ita ma Ruƙayya kukan take, wanda Abbi da Fahad suke tausar su. Har Abbi na cewa in ba za su yi shiru ba a zo a mayar da su gida. Jin haka ya sa suka yi shiru. Sai wajen awa 2 Dr. Wada ya fito yana share zufa. Da kallo Aliyu ya bi sa yana jiran sakamako. Ka je matarka tana kiran sunanka da kuma mamanta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nambar ko su same mu akan WhatsApp.
070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.